Da kiyaye su yadda suke. Ko kun fahimci magana tun daga nan? Yanzu ka fara jin dalili na farko. Sai a ce maka Maliku ya ce runguma hannu a sallah makaruhi ne. Sai a ce maka Maliku ya ce haka. Wannan magana haka take a cikin littafan malaman fiqh. To amma in ka zo nan ciki, sai kuma ka ga an ce Maliku ya ce sunna ce runguma hannu a sallah. To yanzu ka ga me zai ɗauke ka? Sai ka ɗauka cewa a rage ne, bashi yadda yake asali, bashi yadda yake asali. Sai ka ga cewa ai maganar da ka sani ga Malik ta sha bamban da abin da ka gani a nan. To kai abin da za ka ɗauka, sai ka ce to ai wannan sabon littafi ne, tunda kai a wurinka sabo ne. To tarihinka ne ya samu tangarɗa. Shine wannan littafin yana ɗaukowa ne daga tsofaffin littattafai. Misali, yanzu shi Bagawi idan zai ce maka Maliku ya ce ko, zai ɗauko daga abin da Maliku ya rubuta da hannun shi. Mai risala kuwa idan zai ce maka Maliku ya ce, yana ɗaukowa ne daga na bayan baya. Shi ma kuma in ya ɗauko, maiwa magana ya sauya salon yadda take. To don haka sai zama kafin ta kawo gurinka ta sauya daga yadda take. To sai ka ga Bagawi ya ce Maliku ya ce kaza sunna ne, mai Izziya kuma sai ya ce maka Maliku ya ce kaza bid'a ne. To ta yiwu ka ga haka ko? Sai malam ya ce maka to abin da yake jawo haka abubuwa ne da dama. Daga cikinsu shine me? Shi yana ɗaukowa daga tsofaffin littattafai na da ne, waɗanda su suna ruwaito maganganun malamai ne keke da keke, ba sa canzawa. Kai kuma kana ɗaukowa ne daga littattafan mutaakhiri na wanda yake su kuma suna canzawa. Wanda a ɗazu ne muku bayanin irin haka a hadisi, to a fiƙihu ma haka yake faruwa. Yanzu maganganun da kake gani a ce maka Maliku ya ce maka ruhi ne a runguma hannu a sallah, Maliku ya ce maka ruhi ne a yi du'a'ul istiftahi, Maliku ya ce maka ruhi ne a ɗaga hannu a sallah kaf in ba wuri ɗaya ba, ba inda za ka samu maganganun a Muwatta. In ka buɗe Muwatta sai ka ga akasin haka. Sai ka ce to me yake faruwa? A cikin Muwatta Imam Malik ya ruwaito ana ɗaga hannu a sallah a wurare biyu, wurare uku, wurare huɗu. Gashi kuma sun ce Maliku ya ce. Ka ji dalili na farko daga cikin dalilan da yake kawo saɓani, ko dalilin da zai sa ka rinka jin saɓani tsakanin maganganun da ka sani da waɗanda za ka rinka ji a nan. A nan mu tsaya mu tantance. Kenan wannan yana nuna mana nagartar maganganun da Bagawi ke ɗaukowa yana kawo a cikin wannan littafin, don shi yana ɗaukowa ne kai tsaye. Kai kuma fa kana ɗaukowa ne daga inda ɗaukowar ɗaukowar ɗaukowa kafin ta iso gare ka ta sauya salo. Shehu Usman ya zargi da yawa daga cikin malamai waɗanda suka zo daga baya akan irin wannan ɗabi'a, ya ce ba daidai ba ce. Har ya buga misali da littafin Wansharisi, littafin Al-Mi'yarul Mugharrab, wanda wannan littafi ya ce fatoyi ne na manyan malamai, amma ya ce kafin a kawo ga rubuta su a irin wannan littafin, ya ce duk sun sauya daga yadda malaman suka yi su, saboda ƙoƙarin kowa yana so ya ba da fatawar malamin amma da nashi kalmomin, ba da kalmomin da ya karɓo ba. To su ko malaman fiƙihu kamar lauyoyi ne da alƙalai. Lauya, in abokin rikicinka ya ɗauki lauya, sai ka ji ya ce, "I put it to you." To in ya ce maka "I put it to you" ɗin nan, kai ba lauya ba ne, to ya saka ka a matsala, ko kuma zai saka ka a matsala. Ma'ana zai lakkana maka wata kalma. Ka ce wane ya zage ka? Eh. Da waɗanne kalmomi ya zage ka? Sai ce na zo wucewa ne da mashin sai na Boris. Sai ce shagewa ne. Sai ce maka yanzu wannan zagi ne? Sai ka ce i. Sai ya ce wa alkali, ranka ya daɗe, na gama mishi tambayoyin. Sai a ce a je a ɗauko malamin al'adun Hausa daga jami'ar kaza. Yanzu in mutum ya Boris da mashin, wani ya ce mai shegewa ne da Hausa, zagin shi ya ko yaban shi yayi? A ba kai ake tambaya ba, daga jami'a ake magana. Ina gaya ma yadda ake kotu ne.
Sai profesa a harshen Hausa sai ce a wannan a al'ada Hausa yabo ne. Sai a ce je ka ka rubuto wa kotu, kuma ka sa sunanka, ka sa hannu, ka kawo dalilanka a ƙwarewarka na harshen Hausa. Sai zo sai kawo. Sai ka ji wannan lauya ya gabatar cewa mai shari'a, daga Jami'ar Bayero, sashin harshen Hausa da al'adun Hausa, ga irin rahoton da suka kawo. Sai miƙa kwafi, sai riƙe kwafi. To kai kuma can ka kafe akan cewa zagi ne, sai a ce to ga masana. To a ƙarƙashin abin da masana suka faɗi, a ƙarƙashin haka alƙali zai yi hukunci. Don haka sai alƙali ya ce ya kori shari'arka, don ya gane cewa kai soko ne, an yabe ka ne, amma saboda baka jin Hausa ka ce an zage ka, don haka ya kori shari'ar. Ko kun fahimta jama'a? To kaga ashe yadda kake ganin magana ko daga zarar ka canza yadda ta zo, to za a samu matsala. Wani yaro ɗan Kaduna, wanda mafi yawancin ire-irensu da aka haife su a GRA ba sa jin Hausa, ya haɗu da ni ya ce wai ya ji ina ce wani ƙwallon shege. To ai wannan zagi ne. Sai na ce bagwari ne kai. Ƙwallon shege in aka ce da Hausa, kalma ce da tana iya zama yabo kuma tana iya zama suka, da gwargwadon inda aka kawo ta. Cewa na ai ƙwallon shege ne in dai wane ne. To kaga yana da kyau ashe in kai yare ka iya literature, ka iya sanin al'adun yaren, yana da alaƙa da abubuwa. A taƙaice abin da nake so in gaya muku a nan shine ba a ba da labarin maganar malami da saɓanin kalmomin shi. In ka ba da labari, magana za ta iya sauyawa. Misali, malami ne sai zo ya ce maka sharuɗan sallah su ne tsarki, shigar lokaci. Misali, sai faɗi wannan misali kawai, ya ce sharuɗa daga cikin sharuɗan sallah.